Siyama.
Baba, yunwa nake ji.
Yunwa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yunwan sosai ke ji? Hai. Allah kawo mana mafita. Ga wurin kwana sai a hankali. Ga babu abinci. Ga wahalar rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka ga halin da muke ciki. Allah, Allah ka kawo mu mafita. Allah ka hore mana. Allah ka yassare mana mu fita daga cikin wannan ƙangin talaucin da muke ciki. Subhanallah. Kin gane Siyama? Bara in je wurin mai shagon nan na bakin gangare. Ko zan ɗan samo miki ko garin rogo da siga ki sha ko? Ki yi haƙuri kin ji ko? Insha Allahu yanzu zan je in kawo miki. Yi haƙuri. Bara in je in dawo.
Baba. Baba. Baba.
Talatu. Me ka faruwa? Laya. Ina saurare.
Baba, na kasa gane irin wannan rayuwar da muke ciki. Shekarar mu 10 kenan barowar mu ƙauye muka shigo birni sana'ar baran nan. Kuma baran nan da muke yi da kai, na ga ba abin da muka tsinana da kai baba. Idan ka ce in bi wannan, in bi wannan, in bi wannan.
Talatu, ke ka ce ba abin da ka tsinana. Duk abincin da muka ci mai kyau, mu sha wanta, mu ci abinci mai magi, ki ce ba abin da an ka tsinana da bura uba. Kin ƙauyen uwan me muka tsinana?
Ni baba, abin da ya dame ni ma fa, ka duba fa gurin da muke kwanciya, ba gurin kwanciya mai kyau, ba abinci mai kyau, sai sauro baba.
Sauro, can kawai ban baro sauro ba. Nan bai sauƙi ba, mu kwana ga tiles, mu sha sanyi, raba ga ta nan muna sha ko. Ina ka so mu kwana, duk nan bai ba. To billahi allazi ki kan bakin ki, ba ni son ga iskanci. In ke gana babbin ni, billahi allazi shekara 50 ma nan gaba ba mu wari, sai mutuwa. Ke ji ko?
Gaskiya ni dai baba ba zan iya ba. In baka shirya tafiya ba nan da sati ɗaya zan tafi in bar.
La. Ta bijire. Ya bura ba ta bijire. Za ki bari na ke ta kawai. To billahi allazi ke kama hanya. Ko ke to billahi allazi ke kama hanya. Na rantsi da Allah sai ke hadari. Mugun baki gare ni. Ta ke gani.
Kai.
Ga waje.
Waje fa yayi fa.
Waje yayi ku?
Wallahi waje yayi. Ai ba ma a magana kawai.
Allah
Waje yayi. Amma yanzu kawai sai dai neman sa'a kawai. Ni abin da nake tunani.
Ai.
Yanda za mu je mu tunkari Alhaji da maganan wajen nan shine kaɗai nake tunani.
Hawa, kwantar da hankalinka. Ai duk wani tuggu da kake tunani na san yadda za a yi ansa wajen nan. Amma na ga wajen duk almajirai ne masu.
To shine ai, to kaga ni ma abin da nake tunani kenan, zai Alhaji ya ɗauka ya ba mu almajirai, kuma almajirai suna amfana da wajen nan suna kwana, ta ya kake ganin za mu tunkare shi akan almajirai nan su ba wajen nan mu mu zauna a wajen nan, mu mu samu wajen nan?
Amma ka san abin da ke ban mamaki? Saboda abin da ke faruwa ko ka dube su dan Allah dan Annabi yanda suke zuwa su kwanta.
Shine.
Waje ga sauro, ga ruwan sama, ga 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 din amma rashin darajar sanin jiki
Ko ta lafiyar jikinsu ma ba sa yi.
Amma ka san menene? In Allah da za mu ansa wajen nan.
To ni ma dai abin da ya tunani kenan, gaskiya na yi sha'an wajen nan, yanzu a ce wajen nan ya dawo gareji ya kake gani?
Komai zai dinga tafiya normal.
A mutumi na, ni fa na riga na san ka ba ta wannan fannin kai ƙwaro ne fa, ƙwaro ne kai mutumi na. To normal kawai.
Amma ka san menene zai faru? Ka kwantar da hankali, duk wata tuguna sai da za a ansa wajen nan.
Ina yarda da kai mutumi na, ai in dai kan tsiya ne na riga na sani kai ƙwaro ne mutumi na.
Ka san ya za a yi?
Ya za a yi?
Na san yadda za a yi.
To.
To yanda za a yi ka gane? Zuwa za mu yi mu samu alhajin nan mu kai mai gulma.
Kuma fa haka ne fa. Na rantse da Allah daidai kenan.
Allah.
Saboda ka san shi Alhaji fa yana ɗaukar manganu fa. Da an faɗa mai na faɗa ma na rantse da Allah zai zarta ne kawai.
Ai ɓata shi, ɓata wajen zami yanda zami ma ansa wajen gam ta zama wani.
Shi ne kaga in gareji ta dawo nan kaga ai lafiya Komai normal kenan.
lau. Ba kai harkokin Yanda tsarin zai kasance ko?
A to.
To yanzu kana ji ta shirin da za mu wa waɗannan bayan Allah, ko in ce munafurcin da za mu faɗa.
Za a je a kai ma Alhaji.
Da a kai ma Alhaji yawwa understand. So za mu je mu gaya ma Alhaji cewa wato wajen nan Mata ake kawo.
Mata ake kawo.
Ka gane?
Eh, kuma fa haka ne fa.
Ana dan amfani da almajiran, kai almajiran ma kansu Su suke kawo matan wajen.
Su kansu. Ka ji bayani.
Ya kake tunanin aka gaya mai wajen?
Eh, to gaskiya ne, gaskiya maganan fa ai da an gaya mai waje ya riga ya zama namu.
Na gaya mai Allah ko.
Wallahi ana gaya mai waje ya riga ya zama namu.
To kawai haka za a yi. Ina tunanin motan kana can ko?
Mota tana can gaba, can ne To shine kawai mu je kawai, ba damuwa.
Kawai kawai mu je kawai mu. Eh.
To kaga yanzu tunda yanzu Allah ya riga ya sa mun gano gidan. Kaga duk abin da zai biyo baya kaga zai zo da sauƙi.
Zai zo da sauƙi insha Allah.
To dama mu dama abin da muke so kenan. Inda Allah ya sa maka samu wajen nan, ai magana ta riga ta
Wallahi tallahi.
Shara ka ba mutane shara amma.
Ya Alhaji.
Ah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya aiki ne ya Alhaji? Wallahi dama yanzu nake son mu sami yaro mu aika ya mana sallama da kai.
Allah sarki.
Sai gashi Allah ya fito da kai.
Eh, ka san yara ne sun riga sun je makaranta, sai na ga sun raga wata 'yar shara, na ce wai to.
Okay.
Allah ne ban wayance ku ba.
Ba za ka waye mu ba wata, amma mu ne ga wannan kanaka wannan na babban titi na can ta hanyar bypass haka.
Eh, haka ne. Inda da aka rusa kuma aka tada su ba.
Eh, gaskiya
Muna ɗaya daga ciki wallahi.
Allah sarki.
To shine hatsari dai muka mun ga wannan kangon naka ba a komai a wajen, sai muka ce to bari mu zo mu tunkare ka da maganar, maybe insha Allah za a dace. So da aikin mai koma wajen nan.
To gaskiya in za ku duba, na riga na ba wa almajirai gurin, kuma suna jin daɗin gurin, suna amfani da gurin. Kaga kai tsaye tunda suna jin daɗin gurin, kaga ba zan iya zuwa kawai in ce masu tashi ba. Ina ganin dai gaskiya ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To asali ya Alhaji, abin da ya sa ma muka zo muka tunkare ka saboda mun ga ba wani abin alkhairi ake shukawa a wajen ba. Shi yasa muka ce bari mu zo mu tunkare ka, maybe insha Allah za a dace.
To kamar menene? Ai in ba ku faɗa ba ba zan iya ganewa ba.
Yallaɓai, abubuwan da ake yi ne gaskiya ya muna ya muna.
Ai in ba ku faɗa ba ba zan iya taɓa ganewa ba. Kamar menene?
To gaskiya a zahirin gaskiya abin da ke faruwa a wajen, almajiran nan da ka ba mu a wajen, Alhaji, to gaskiya wajen ya zama kamar joint na kawo mata, don kusan manyan mutane ma alaza sukan iya zuwa wajen da mota su faka kuma su ɗauka mata su fita, sannan kuma a ɗauko matan ma a kawo.
Gaskiya ne wannan.
So har maza ma irin mazan su ma kansu sakan suna abubuwa wanda gaskiya bai kamata.
Kuma kaga abin da ya sa maganar irin wannan magana take da nauyi, yanzu mu zo kai tsaye mu tunkare ka da wannan maganar mu gaya ma, ba lalle ba ne kai ka yadda.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba, amma Alhaji inda a ce zaka zo wata rana ɗaya ka zo ka ga irin abin da ake abu a wajen, abin ba daɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Subhanallah, insha Allahu ku dawo sati mai zuwa. Gobe da safe insha Allahu zan yi ƙoƙari in je in ga nan ma idona, kuma duk ƙoƙarin zan yi su tashi gurin da su sun tashi.
Ba damuwa Alhaji, ba damuwa, mun gode, mun gode.
Insha Allahu. Nagode, nagode, nagode,
Mun gode sosai. Mun
Mun gode ya Alhaji, mun
nagode,
gode Alhaji.
gode.
nagode.
Allah saka da alheri ya Alhaji.
Mun gode. Allah saka da alheri.
Mun gode.
Mun gode. Rayuwa kenan. Wannan abun ne ka ba mutane guri su yi amfani da shi, amma kuma sun maida shi kamar guri wanda bai dace ba. Allah ya sa mu dace. Ina mutanen gidan ne? Ko ba kwa ji ne? Ina mutanen gidan ne? Kowa ya tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi. Ina mutanen gidan ne? Na san za ku yi mamakin ganiya da sassafe a gurin nan.
Kwarai.
To ba komai yasa haka ba, ina so na fara aikin gurin nan ne.
Inna lillahi.
To ina so don Allah daga yanzu zuwa da safe kowa ya kwashe kayan shi.
Alhaji, me ka faruwa?
Ni dai na ba ku dama kowa ya tashi, wannan kuma ku ta shafa.
Alhaji, muna sanin dalili.
Wannan ku kuma ta shafa.
Alhaji, do Allah Alhaji. Do Allah do Annabi ka taimaka mana. Billahi alladhi ba san inda za mu komawa ba. Alhaji.
Ya wuce.
Ya wuce.
Shin ina Alhaji.
Ya wuce.
Alhaji.